Bayan ya kawo ta'arifi ko al-mabahas sani aslu kalimati tasawuf wastiqaqihi, to in a nan ne cewa hada doktor, wannan doktor ɗin yuqarriru, yana tabbatarwa, muta'alliman, yana mai jin raɗaɗin abin da yake tabbatarwa, annahum daraju tahta ismi tasawufi, cewa sun shiga ƙarƙashin sunan sufanci, ka uqubatin ala dhanbir takabuhu, kaman uquba ne akan zunubin da wasu daga cikin su suka aikata shi, aw takabahu ba'dhum, ko sashin suka aikata ko sashi suka aikata. Eh, tana ɗan ƙara ko? Kana za ka yi ragewa? To guda ka gani. Walakin nal iqaba, sai dai kuma uqubar, qad ammahum jami'an, ta game su gabaki ɗaya. Wala adari kaifa yunazzihuhum Allah ta'ala an tasmiyati, ta yaya Allah subhanahu wa ta'ala zai nisantar da su daga ambatan sunan da wa qad samma subhanahu wa ta'ala man istafa min khalqihi wa tahharahum wa zakkahum bir rusul wal anbiya'i. Ta yaya Allah subhanahu wa ta'ala zai nisantar da su dangane da ambatan sunan da inda shine suna first class, da annabawa da manzanni da su ya kamata ya fara ambata da wannan sunan sama da su? Wasamma man istafahu, ya zaɓi waɗanda ya ambaci waɗanda ya zaɓa, li ta'atihi, ga da'arsa, wa asamahum, itsare su, amma asiyatihi, dangane da saɓansa, bil mala'ika. Yayin da ya zamanto Allah ta'ala da ya gama lissafuwa cikin suratul Namli ya ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Bayansa wanda ya zaɓa a ajin farko su ne manzanni, sannan akwai mala'iku suna ciki. Da a ce yadda suke faɗa cewa wannan sunan shine first class a wajen sunaye, to da Allah ya ambaci annabawa da manzanni da wa'annan sunayen. Wa hada Abu Nasr as-Siraj at-Tusi, wanda ya rasu hijira 378, wa huwa aqdamu mu'arrikhun lit-tasawuf, yana daga cikin malaman sufanci mafi gabatuwa. Bawa fi kitabihi Alluma, ya buɗe babi a littafin shi Alluma, alladhi yu'tabaru aqdama marji'in lit-tasawuf, wanda yana daga cikin littattafan da ake la'akari da su a matsayin maraji'ai a babin sufanci. To wannan malamin da ya buɗe babi a wannan littafin nasa ya ambata wato baban bi'in al-kashfu an sufiyati, wato yayewa dangane da sufaye, walima summu bi hadha al-ismi, dan me aka kira su da wannan sunan ba? An fahimta yi. Thumma yaqulu, sannan yake cewa in sa'ala sa'ilu, idan mai tambaya yi tambaya, faqala, ya ce kaifa nasabta ashaban al-hadisi ila al-hadisi, yaya aka yi malaman hadisi idan an tashi sai a jingina su zuwa ga ilimin hadisi? Sannan wa nasabta al-fuqaha ila al-fiqh, sannan malaman fiqhu a jingina su zuwa ga ilimin fiqhu. Ai abu ne sananne ko? Malaman nahau a jingina su zuwa ga nahau, malaman sarfu a jingina su zuwa ga sarfu, malaman balaga a jingina su zuwa ga balaga, malaman qira'a a jingina su zuwa ga me? Qira'at din. Sai yake cewa falima qultu sufiya, to su sufaye dan me aka ce sufiya? Walam tansibhum ila halin wala ilmin, baka jingina su zuwa ga hali ko ilimi. Yace idan an yi wannan tambayin, fa yuqalu lahu, sai a ce ga mai wannan tambayar, li'anna sufiyata, domin su sufaye, lam yanfaridu bi nau'in min al-ilmi duna ilmin, wai saboda su ba su keɓanta da wani ilimi ba banda wani ilimi. Walam yatarassamu bi rasmin min al-ahwali wal maqamati. Sannan akan ce at-tarassum da ma'anan an-nazaru ilayhi fi ta'ammul, kallon abu da bincike akan sa tare da wato lura. Da haka walam yatarassamu, ba su yi ainihin wato a At-ta'ammul ba min al-ahwali wal maqamati duna rasmin, ma'ana ba su ɗauki wani ɓangare ya zamanto shi kaɗai suke lura da shi ba banda wani ɓangare. Sai ya ce wa zalika li'annahum ma'adinu jami'ul ulumi, wai wannan ya faru saboda su sufaye su ne ma'adani na dukkan abin da ya shafi ilimin maka, wa mahallu jami'il ahwalil mahmudati, su ne mahalli na dukkan wasu halaye ababen yabo, wal akhlaqi sharifa, da duk wasu ɗabi'u waɗanda suke masu abin nan ne. Wani daga ciki an naɗo shi, an ce shine shugaban sharifai, ya zo har gida ya zo yi min taziya, ya tafa ɗan mukamai na sharifai da waye. To da ya gama na ce to ni dai saƙona yawwa, ita kalmar sharifi dama tana nufin mai daraja, duk wanda za a rabawa annabi a raba mai, amma fa asali asali Allah bai aiko wani ya ce a bi shi ba. Manzon Allah kaɗai Allah ya aiko mana ya ce a bi shi, kuma Allah ya nasabta kansa a matsayin annabi ce yadda ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Nace Bahaushe da kaji yana cewa bin na gaba bin Allah, to asali na gaban da in an bi shi Annabi Muhammad aka bi, shine Bahaushe ya ce bin na gaba bin Allah. Da haka duk wani wanda zai jingina kansa ya ce shi sharifi ne, to ya kamata in wani ya zo ya ce a zo abu annabi, ya ɗauki wannan mutumin a matsayin masoyinsa ne ba maƙiyin shi ba ne. Kai da ka ce annabi kakanka ne, ko kai jikan shi ne, sai wani ya zo ya ce abu kakanka, to me abin rigima a ciki? Ba ka samu masoyi ba? Amma wani ya zo ya ce sharifi ne, sannan ya zo da abin da ya ci karo da na kakan, kuma kai Allah bai aiko mana kai ba, shi ya aiko. Shi yasa a cikin kabari tambaya ta biyu da za a yi banda man rabbuka man nabiyuka ita ce ta biyu, sannan wa madinuka, kai ba za a tambaye maka kai ba. To tunda kai ba za a tambaye maka kai ba, shi za a tambaya. To kaga sharadi da duk wanda zai jingini zuwa ga annabi, a zo a tattara abu annabin ba shi ba. Amma ka zo da abin da ya ci karo da nashi kuma ka ce abban nashi abu naka saboda kai jikan shi ne, wannan kuma shine ƙaryar ka tasha ƙarya. Yawwa, ko ba gaskiya ba? Ƙaryar mutum ta sha ƙarya kan a nan. Yawwa, an gane? To shine kaga yake faɗa yake cewa wal akhlaqish sharifa salifan wa musta'anafan, da kuma ɗabi'u waɗanda suke na daraja, waɗanda suka gabata da waɗanda yake fara su za a yi. Wahum su sufaye ma Allah ta'ala fil intiqali, suna tare da Allah a cikin cirantuwa, min halin ila halin, daga wannan halin zuwa wannan halin. Da haka mustajibillina liziyadati, ko an gani? Mustajlibina liziyadati, suna ƙoƙarin jawo ƙari. Walamma kanu fil haqiqati kadhalika, yayin da ya zamanto a haƙiƙa wannan shine halin sufaye, lam yakunu mustahiqina isman duna ismin, da haka sai zamanto ba su cancanci wani suna ba banda wani suna. Kamar yadda malaman hadisi za a kira su malaman hadisi, malaman fiqhu, to su sufaye duk tattarawa suke. Shi yasa su ba su cancanci wani suna ba banda wani suna. Falamma lam yakun zalika, yayin da wannan bai kasance ba, nasabtuhum ila zahiri libsati, sai ka jingina su zuwa ga zahirin sanya tufafi. Li'anna labsata suf, domin sanya kayan tufafi na gashin dabbobi da Abul anbiya alaihi assalam, wai wannan wato ɗabi'a ce ta annabawa, wa shi'arul awliya wal asfiya'i, wannan kuma take ne na waliye da zababbun mutane. Wannan maganan yayi ta a cikin littafin sa Al-Luma'u At-Tusi a shafi na 40 yayi wannan magana. To shine sai malam yake cewa Sirajus Sufi ya nussu, shi wannan As-Sirajus Sufi din yana tabbatar da cewa annan sumat sufiyya, shi sunan sufanci mushtaqqun, an tsago shi ne min as-suf, shine gashin dabbobi. Wa yu'allilu dhalika bi annahum, yana ƙoƙarin tabbatar da dalili da wannan cewa su lam yanfaridu, ba su keɓanta ba, bi nau'in min ilmi, da wani nau'i na ilimi, bal hum ma'adinu jami'ul ulumi, a'a su sufaye Su ne ma'adani na dukkan kowane ilimi. Haka za ya zu'umu hada sufi, malam ya ce haka wannan sufin yake faɗa. Wa qad alima almuslimuna qadiman wa hadisan, musulmi sun sani jiya da yau, anna sufiyata lam yatruku turasan ilmiyan. An gane, sufaye ba su bar wani gado na ilimi ba siwa tilkal kutub wal awraq, face wa'ancan littattafan da takaddu, allati mala'uha bi zulumati, wanda suka cika ta da duhu, wal khiyalatil fasida, da kuma khiyal wanda yake na banna, allati kanat wala tazalu sababan fi saddi kathirin minan nasi, wacce bata gushe ba wajen toshe da yawan mutane an dinillahi ta'ala, dangane da addinin Allah, wa sarfihim anil manhajil haqqi, da kuma karkatar da su dangane da manhajin gaskiya. Ba su gushe ba. Wannan shine. Saboda haka zaka ga a abubuwa ga sanan dan na kamar littattafan hadisi, abinda muka yadda da shi su suka yadda da shi, sai ga suna ƙoƙarin kawo hujja daga nan. Amma kuma akwai littattafan da yake nasu ne na sufanci, kuma su suke fara takaddimi akan wa, akan gabatar da wa'annan. An fahimta yi? Shi yasa inda ba gurin raddi bane, ba gurin mai da martani bane. Yan mutum ya zo gurinka a matsayinka na bako, ba yana cikin abin da annabi ya ce mana, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu ba, ya girmama bakon da ya zo gurinsa. Akwai abin da wani lokaci mutum yayi, ko ba haka abu yake ba, kan kalli masalihu da mafasidu kafin ka ce za ka mayar da martani. Hatta maganar da ya kawo cewa Shehu Tijjani ya ce idan ƙila anni shay'an, in an ce na ce wani abu, fazinuhu bi mizanin shar'i, ko auna shi da ma'auni na shari'a. Ina ganin da ya kalli maganar da ma'ana mai faɗi. A gurinsu akwai shari'a, akwai haƙiƙa, kuma shari'a haƙiƙa tana gaba da shari'a. Sannan kuma suna da saɓani, ba su haɗuwa. Wannan dalilin yasa shari'a tana iya cewa kai sallah, haƙiƙa ta ce kakkai. Kuna ganewa? Kuma a gurinsu wanda ya kai mataki na al'ihsanu, to zai yi taƙadimin haƙiƙa ne akan shari'a. Saboda haka shari'a tana iya cewa kai kakkai zina, ita kuma haƙiƙa ta yi me? Ta ce kai. Kuma haƙiƙa tana gaba da wa? Tana gaba da shari'a. Da haka wannan maganar da suke yawan karantowa cewa Shehu Tijjani ya ce idan ƙila anni shay'an, in an ce na faɗi wani abu, fazinuhu bi mizanin shari'i, ku auna shi da ma'auni na shari'a. Sai ya ce sun ce ya ce wai fa ma wafaqal kitabu was sunna fa kuzuhu, abin da ya daidai da Qur'ani da sunna ku riƙe shi, wa ma khalafa kitabu was sunna, abin da ya saba ma alqur'ani da sunna fatrukuhu, ku bar shi. To in ka koma kana bibiyar maganganun wasunsu, zaka ji suna cewa abin da fa Shehu Tijjani ya ce, ya ce ne abin da ya saba ma Qur'ani da sunna bai ce ku yi watsi da shi ba, cewa yi fatrukuhu, ku bar shi, ku ƙyale shi. Ta yi ku kuke ganin anaku ilimin ya saba mawa shari'a, dan matakin karatun ku bai kai wannan. Ina da muryoyin wasu daga cikin su haka suka faɗan ma'anan wa ma khalafa alkitabu wa sunna mai fatrukuhu, bai ce ku yi watsi da shi ba, cewa ku bar shi. Dan ma'anan ku bar shi, ku ne ba ku gane abin da Shehu Tijjani ya faɗa ba. Shi yasa ya ce in ya saba ma Qur'ani da sunna to ku ƙyale shi, abin da ko gani a zahiri. Saboda haka maganan riko da Alƙur'ani da sunna wannan la yakfi, dole sai an haɗa akan fahimtar magabata. To in an ce idan ya ce abu a auna shi da ma'auni na shari'a, to ka koma haɗuwar shi da annabi bayan annabi ya kai shekara 1000 da wajen 150 a kabari, su haɗu da shi ya bashi wani abu, ta ina wannan abun zai dace da shari'a? Wanda su ma sun yarda cewa haɗuwar annabi da Shehu Tijjani wannan ba shari'a ba ce, haƙiƙa ce. Haka suka faɗa cewa wannan ba shari'a ba ce, haƙiƙa ce. To ka ga in dai haƙiƙa ce, ai ko kaga sai yadda hali. Sannan ka tobarar da ragauzar da ake, ai ba abu ba ne wanda yake ɓoyayye.
Kowa ya san cewa abu ne da ake yin sa kwanan nan, abu ne wanda yake a fili. Ka gani? Wannan ma kawai abin da muke faɗa, dole sai ɗalibai sun bambanta tsakanin takfirul fi'il da kuma takfirul fa'ili. Yawwa, saboda hakan ba za mu girmama fahimtar kowa, an fahimta ai, amma kuma abu kaza ba daidai ba ne, wannan kuma za mu daina faɗa ba ta fuskar dalili. Yanzu cikin abin da suke faɗa, bari ku saurari wannan ku ji abin da yake cewa, duk da a haka na san da
Ta fita ta karkata ta tafi za ta kwanta, ya ce Shehu Ibrahim yanzu ga an taimake ka. Za ga mota taya ta fita ta karkata ta tafi za ta kwanta, ya ce Shehu Ibrahim sai ga ta tashi. Za ga mutum ya yi tuntube sai ya kai zai kai.
Kaga da aka ga mota ta karkata ta kwanta za ta faɗi, da an ce Shehu Ibrahim sai ta tashi. Eh, bari ku ji, ai na san ma.
Shehu Ibrahim yanzu ga an taimake ka. Za ga mota taya ta fita ta Shehu Ibrahim yanzu ga an taimake ka.
Bari ku ji. A ai a haka.
Za ga mota taya ta fita ta karkata ta tafi za ta kwanta, ya ce Shehu Ibrahim sai ga ta tashi. Za ga mutum ya yi tuntube sai ya kai zai kai ga Shehu Ibrahim sai ga an ɗaga shi. To a dukkan bala'i da musiba in ya faɗa maka, kira Shehu Ibrahim yanzu ka samu taimako.
To kaji, duk bala'i in ya afka maka, kira Shehu Ibrahim yanzu ka samu taimako. Lalla wannan matsayin waye? To duk yadda muke da alaka da yan ɗariƙu, duk yadda wani zai zo gurinmu, wannan mu ce ba daidai ba ne, ba za mu daina faɗa ba. Wannan matsayin na waye? Na Allah ne. Allah madaukakin sarki ne ya ce an man yujibul mutarra idza da'ahu. Dala waye yake amsa mu wanda ya shiga cikin matsuwa? Wa yakshifu su'a. Waye yake yaya mummunan abu? Wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah sai da ya tambaya ya ce a ilahum ma Allah. Yanzu dan Allah akwai wani abun bauta da ya kamata a gwama mu wannan Allah? Bari mu dawo da shi mutane su ji abin da yake faɗa.
Shehu Ibrahim yanzu ga an taimake ka. Za ga mota taya ta fita ta karkata ta tafi za ta kwanta, ya ce Shehu Ibrahim sai ga ta tashi. Za ga mutum ya yi tuntube sai ya kai zai kai ga Shehu Ibrahim sai ga an ɗaga shi. To a dukkan bala'i da musiba in ya faɗa maka, kira Shehu Ibrahim yanzu ka samu taimako. Saboda ni masoyin manzon Allah ne, kuma halifan manzon Allah ne, kuma halifan Allah ne. Dole in an kiraye shi a samu taimako daga cikin wannan, saboda soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa in dai lamarin yayi tsamari, ka nemi fita ta yi kamari, har ma lamarin ya kai gamari a cikin daji koko a gari, ce in ya ko barhamu yanzu.
Kun ji abin da yake faɗa. Sai da Allah yanzu mai rage ma Allah? Kuma dalili sai a ce maka wai saboda masoyin annabin.
Za ga mota taya ta fita ta karkata ta tafi za ta kwanta,
Ka gani, za ka ga mota ta fita ta karkata za ta faɗi. Idan an kira Shehu Ibrahim Inyas sai motar ta tsaya. Bari mu ji na biyu.
ya ce Shehu Ibrahim sai ga ta tashi. Za ga mutum ya yi tuntube sai ya kai zai kai ga Shehu Ibrahim sai ga an
Kaga za ga mutum ya yi tuntuɓe ya je zai faɗi, da ya kira Shehu Ibrahim sai ya tashi, sai ya ɗaga shi. To wannan shine har abada duk yadda za mu yi mu'amala da ku, mu ɓoye muku wannan, mu ce wannan ba daidai ba ne, wannan ba wanda ya isa. Dan ɓoye wannan ka ce kuma daidai ne, to hallaka mutane ne. Kuma shattana baina sara wa surayya, tsakanin mu da muka ce mutane su kirayi Allah da ku da kuka ce a kira shi, ai kaga ba zai taɓa zama ɗaya ba ko? Allah ce mana ya afa man ya khaluqu kamar la ya khaluqu. Yanzu dan Allah wanda ke yin halitta zai zama daidai da wanda bai yin halitta? Ba za su zama ɗaya ba ko? To bari ku ji.
A dukkan bala'i da musiba in ya faɗa maka, kira Shehu Ibrahim yanzu ka samu taimako.
Eh, baka damu.
Saboda masoyin manzon
Kaga dukkan bala'i da musifa idan ya afka maka, kira Shehu Ibrahim, yanzu ka samu taimako. Lalawa ake kira? Eh, kuma su irin waɗannan abubuwan su tashi su yaƙe shi a cikinsu. Eh, sai da shi yanzu wannan ana matse mai in isu isu ne, shi yana da hujja cewa a cikin littattafansu ya halatta yin haka. Bari ku ci gaba da jin shi mu.
Allah ne, kuma halifan manzon Allah ne, kuma halifan Allah ne. Dole in an kiraye shi
Kaga saboda shi halifan Allah ne kuma halifan manzon Allah ne, dole in an shiga matsala a kiraye shi. Eh,
a samu taimako daga cikin wannan, saboda soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
kaga wannan duk saboda soyayyarsa da manzon Allah ne waye ya samu wannan. Waye ya fi kusa da Allah gaba ɗaya cikin halittu? Da Allah ko annabi ya ce in an shiga bala'i a dinga kiran shi?
Allah ya ce qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufyatan la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Waye yake cire mutane daga bala'i idan an shiga? Allah sai ce qulillahu yunajjikum minha wa min kulli karɓi. Allah shi kaɗai zai tsiratar da ku daga wannan baƙin ciki da kowane bala'i da zai taso nan gaba. Shi kaɗai ke da iko. To bari mu ƙarasa jin shi ku ji na ƙarshe.
Shi yasa wani mawaƙi ke cewa in dai lamarin yayi tsamari.
Kun gani? Sai ya ce wai shi yasa wani mawaƙi yake cewa in dai lamari yayi tsamari. To bari ku ji abin da yake cewa.
Mafita ta yi ƙamari, har ma lamarin ya kai kamari a cikin daji ko a gari ce in ya ko ba babu.
Ka gani? A cikin daji ko ina ne ko ina ne ce in yasi ko barhamu. In dai ka riga ka shiga matsala. To wannan mu shine abin da muke ƙoƙarin ya kice wa mutane.
Shehu Ibrahim.
To kaga dan Allah yanzu irin wannan ta ya za mu yi shiru a kansa? Kaga ba za mu yi shiru a kansa ba ko? Eh? Kuma wannan ɗaukar saka jingina mu wani ɗaukan tsantsan haƙƙin Allah ne ka jingina mu wani. Kuma muna iya cewa wannan abin kafirci ne, amma kaga shi yanzu wanda ya wannan ba za mu ce maka kafiri ba. Sai idan sharaɗi ya cika ba mi ba mani'u, sannan za mu yi wannan. Saboda yadda muka faɗa, in ka ayyana ka ce na kafiri ne, to abin da ya tarattaba akan hukuncinka to yana da kuma haɗari. An fahimta ai? Saboda haka dole mutanen nan su ji tsoron Allah, wannan abin a bashi ba daidai ba ne. To kuma wannan fa da sunan tasawuf, da sunan rigar sufanci ya bayyana ba. A daina kiran Allah in an shiga bala'i, a dawo a kira shi. Shi wannan inda ma sahabi ne ko tabi'i to da sauƙi. Mutum ne da kuka rayu a wannan zamanin tare da shi. Tunda har yanzu akwai mutanen da suke da rai da yawa a doron ƙasar nan wanda sun rayu da shi Ibrahim Inyass. Eh? To wannan shine bambanci tsakanin da'awar Ahlus sunna da wacce take kishiyantarta. Allah ya sa mu dace. Summa jaa Abubakar Muhammad Al-Kulabizi, wanda ya rasu hijira 370 da 80, waja'ala al-bab al-awwal, ya sanya babi na farko fi kitabihi at-ta'arruf fi sababi tasmiyati as-sufiyyati sufiyya. Mene ya ambaci cewa anna hadha al-isma, wannan sunan mushtaqun, an tsago shi ne inda ta'ifatin min as-safa'i, a wajen wata ta'ifa daga as-safa shine tsarki. Wa inda akharina min as-saff al-awwal, wasu suka ce a'a, ita kalmar sufanci an tsago ta ne daga sahun farko. Yanzu ma'ana guda nawa? Biyu. Wasu sun ce as-safa'u, an samu kalmar as-sufiya daga as-safa'u shine tsarki. Saboda haka ana kiran sufaye da sufaye ne saboda sun fi kowa tsarkin zuciya. To sai ka auna waɗanda kake gani yanzu kake mu'ayasha da su. Ɗaya kenan. Eh? Na biyu, ana wa inda akharina min as-saff al-awwal, ana kiran su da sufaye ne saboda su ne a sahun farko wajen bin Allah. Kun ji abu na biyu? Wa annahu mushtaqun inda qaumin, an tsago shi ne a wajen wasu mutane min as-suffati, daga suffa. Mun san suffa Allah allati buniyat, wacce aka gina fi mu'akhkharati masjidin nabi, a ƙarshen masallacin Annabi. Mun san cewa akwai Ahlus suffa wayanda ɗalibai ne shugabansu Abu Huraira a masallacin manzon Allah. Sun taso daga garuruwa mabambanta suka zo ba inda za su zauna sai masallacin Annabi. A kansu ne Allah ya saukar da lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi la yastati'una daraban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affufi ta'arifuhum bisimahum. Akan su ne la yasaluna an-nasa ilhafa. Yanzu mun samu ma'ana nawa? Uku. Wa inda akharina min as-suffi al-ma'ruf, suka ce a'a, daga gashin dabbobi wanda yake sanannu. To sai suka ce ana kiransu sufaye ne saboda tsarkin zuciyarsu, ana kiransu sufaye ne saboda su ne a sahun gaba gurin bin Allah, ana kiransu sufaye ne saboda koyi da wayancan Ahlus suffa din, ana kiransu sufaye ne saboda gashin dabbobi da suke sawa saboda tsabar gudun duniya. Haka ne? To yanzu ɗauko duk wayanda suke cewa Sufaye ne da ma'anin suna sanya gashin dabbobi saboda gudun duniya. Da Allah tsere-tsere ake yi da ku da ita da ku da su, ko ba tsere-tsere ake yi ba? Eh? Sai ce summa ukhida, summa akaza, sannan sai ya fara yuwajjihu hadhihi al-aqwal, yana fuskantar da wayannan zancen bi anna man nasabahum ila sufi was-suffati, wanda ya jingina su zuwa ga gashin dabbobi da ahli suffa, fa innahu abbara, ya lura ne an zahir ahwalihim, dangane da zahirin halayensu. Fasufu, shi kalman su, qad ittakhadhuhu, sun riƙe shi ne ikhtiyaran minhum, saboda zabi daga gurin su, lil galidi wal khashini, saboda ainihin wato abin da yake kauri da kaushi, wal annahum la yalbasuna, ba sa sanya wato raguwar tufafi, suna sanya wannan ne lihuzuzin nafsi, saboda samun rai, mimma la nahissu wa hasuna manzuruhu, da abin da wato shi'ur ɗinsa, jinsa i taushi da kuma ganinsa i kyau. Wali anna sufa libasul anbiya'i, saboda ita su gashin dabbobi tufafi ne na annabawa, wa zayyul awliya'i, sannan kwalliya ne na waliye, bi za'amihi, da faɗarsa. Wa amma suffatu, amma suffa, fa liqurbi awsafihim, saboda kusancin sifofinsu, min awsafi ahli suffa, da siffar ahli suffa, min lifsin, da kuma sanya tufafi, wa khuruji an diyari wal amwali, da gari da fita dangane da barin dukiya da kuma gidaje. Sun mai kuli, sannan sai ce wa amma man nasabahum, amma wanda ya jingina su ila safa'i was saffil awwal, fa innahu abbara, ya lura ne an asrarihim wa bawatinihim, dangane da asiransu da kuma abin da iboyu. Wa anna man safa sirruhu, duk wannan sirrin sai tsarkaka, wa tahura qalbuhu, zuciyarsa ta tsarkaka, fa huwa fi saffil awwal ma as-sabiqina, zaka same shi a sahun farko tare da waɗanda suka tsere. Summa innahu yusahihu jami'a hadhihi an-nisab wal ma'ani, sannan ya zo ya inganta dukkan waɗannan jinginawa da kuma waɗannan ma'anonin. Li'anna jami'a hadhihi al-awsaf mawjudatun fil qaumi kama yaz'um, saboda yana faɗa cewa duka waɗannan sifofin to ita ana samun ta in dai a cikin sufaye ne, haka ya faɗa. Wa anna hadhihi al-alfaz, wa'annan lafazan, wa in kana mutaghayyira fi zahiri, koda tana caccanzawa a zahiri, fa innaha muttafiqatun fil ma'ani, to ta haɗu cikin ma'ana. Thumma ka'annahu yuraddihu nisbata, sannan kaman yana rinjayar da nisba ila sufil ma'rufi, zuwa ga gashin dabbobi sananno, bi qawlihi wa in ja'ala ma'khudahu min as-suf istaqama al-lafzu wa sahhat al-ibaratu min haythu al-lugha. Idan mutum isanya wannan kalman an riko ta ne daga gashin dabbobi, to istaqama al-lafzu, lafazi ya tsaye, wa sahhat al-ibara, ibara ta inganta, min haythu al-lugha, ta fuskar lugha. Kenan yanzu za mu fahimci cewa daga cikin ma'anonin da suke bayarwa, ma'anar sufi tana komawa zuwa ga ma'ana guda na huɗu. Sufi da ma'anan wanda ya tsarkaka, sufi da ma'anan wanda yake sahun gaba gurin bin Allah, sufi da ma'anan wanda ya jingina kansa zuwa ga ɗaliban da suka rayu a masallacin Annabi ko gida ba su da shi, saboda me? Sun bar dukiyarsu da gidajensu sun zo sun tare wajen manzon Allah. Sufi da ma'anan wanda yake sanya gashin dabbobi irin yadda annabawa suke amfani da waɗannan a matsayin kayansu na sawa. Wannan shine wannan ma'anan. To shine malam ya ce daga ƙarshe, wa in ja'ala, idan mutum ya sanya ma'akadahu, abin da ya riko mana suf daga gashin dabba ne, to istaqama al-lafzu wa sahhat al-ibaratu min haythu al-lugha. Wannan ya zo a cikin littafin sa at-ta'arruf li madhhab ahli at-tasawuf a shafi na 28 da shafi na 34 za a ga wannan magana. Thumma jaa Abu Nu'aym al-Asfahani. A wata munasaba na ce Abu Na'im, wani na so ya gyara yana cewa to ai ba ma Abu Na'im ake cewa ba, Abu Nu'aym ne. To na gyara, ba shikenan ba? Eh.
Wanda ya rasu hijira 430. Wa allafa lissufiyati kitaban kabiran, ya wallafa masufaye littafi babba, wa huwa Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya. Littafi ne ya kai mujalladi 9. Jama'a fihi al-kathira, ya tara a cikin sa da yawa, min khiyalatihim, na abin da yake khiyal ɗinsu, tunaninsu, wa aqwalihim al-fasida, da maganganu inda suke batattu, allati yasuquha ala annaha hikamun wa amsalun, wanda zai koro ta a matsayin hikimomi ne da kuma karin magana, bal ala annaha usuluddin wal imani, kai sai ya ce ma tana kan usul na addini da imani, kama shahana kitabahu, kama yadda ya cika littafinsa, bil kathiri min shataha min shatahatihi, da da yawa daga cikin shatahat ɗinsu. Shatahat shine kalimatun yatakallamuna biha, kalmomin da zaka ga mutum yana magana da ita, zahiruha mukhalafatu shari'a, zahirin kalmomin sun saba ma me? Sun saba ma shari'a, shine shatahat. Kuma kana ganin yadda zaka ga suna magana, kaga mutum ya zo gaban ku ya tsaya ya ce Allah bai da komai, Allah zero ne. In kai magana sai ce a'a, baka gane ba, ita wannan kalmar da ya faɗa zai yi wani bayani za a gane. To tun farko kakka faɗa mana a huta, in dai ka san tana da alaƙa da Allah subhanahu wata'ala ko shine shatahat, abinda mutum zai zo ya faɗi zahirinsa ya khalafa ma shari'a. Shehu Ibrahim Inyass yana faɗa cewa wai wasana ilahi nafsiyad dahar la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'izan. Wai wasana ilahi, Ubangiji na ya tsare nafsiya dahara, raina tsawon zamani, la'ura ba za a ganna ba, amilu ila ma laysa fi shar'i ja'izan, na karkata zuwa ga abin da bai saba da shari'a ba. Da kuma shine lokaci ɗaya sai ya zo ya ce maka tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'awa. Cewa tarani muridan, gobe alƙiyama za a ganni kowa ni yake nufi, la muradan, ni ba na nufin komai a wajen kowa. Wa innani, ni Shehu Ibrahim, liyal mulku wat tasrif, ni nake da mallakan mai za a yi gobe alƙiyama da sarrafa abin da za a filin alƙiyama. Sai ya ce ya kuma samu wannan ne bil Mustafa al ma'awa, saboda san annabi. Shi ma wannan yanzu duk kwabar da ya ai daga ƙarshe kadi ya ce saboda shi Ibrahim yana san annabi, saboda khalifan annabi ne. Da wannan ne ya samu matsayin da duk bala'in da aka shiga sai kuma a yi mai a kira shi. An fahimta yi? To wanda ya ce wasana ilahi nafsiyar dahara la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'idan, ta yaya za wannan ya haɗu ya ce tarani muradan la muridan wa innani, za a ganni kowa ni yake nema a gurina, ni bana neman komai a gurin kowa, ni nake da mallakan mai za a yi a filin alkiyama gobe da sarrafa abin da zai faru a filin alkiyama. Haɗa mun wa'annan su zama ɗaya. Duk ko kai ɗan mahaukaciya ne, ka san cewa ba wanda yake da mallakan mai da alkiyama gobe in ba Allah ba. In ba haka ba, suratul Fatiha da kake karantawa kullum a sallah kana maliki yawmiddini, ai ba ta da amfani abin da kake karantawa. In dai zai ce liyal mulku wat tasrifu, ni nake da mallakan mai za a alkiyama da sarrafa abin da zai faru alkiyama, sannan ka zo ka karanta maliki yawmiddini a sallah kuma ka yadda da wancan cewa yana da wannan din, to ai an warware kuma wannan Fatihar da ake karantawa kullum. Me yasa dama aka faɗi wannan? Saboda Allah ya keɓance ce maliki yawmiddini tare da mallaka kowa da komai nashi ne. Saboda Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa laqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Wallahi da mu da shehun nan ba ɗaiɗaya muka zo ma Allah ba, to ɗaiɗaya za a koma. Allah ya ce wa laqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwalan wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Duk abin da muka kwarara muku nan ni'ima kun baro shi kun taho. Kuma a ranan ne ai Allah zai tambaya ya ce limanil mulkul yawma, waki da mallakar wani abu yau? Dala ko wanda zai amsa? Allah zai amsa da kanshi ya ce lillahi alwahid alqahar. To haɗa mun wannan maganar ta Shehu Ibrahim da ya ce tarani muradan La muridan wa innani liyal mulku. Shi Allah zai tambaya ce limanil mulku yawma, ba wanda zai bada amsa sai ya ce lillahi wahidil mai. To shi kuma ya ce liyal mulku, ni ma ni nake da mulkin mai za a wa tasrifu da sarrafa abin da za a gobe alƙiyama. Dan Allah haɗa mun wa'annan, ya za su haɗu? Eh, ta ya za su haɗu? To irin wannan bayanin kaga muna da dama mu ce ba daidai ba ne, amma mu zo mu ɗuɗɗura zagi ko mu a shari'a a mutum mutuncin mutane ba za mu yi ba. To haka muke so mutane in za a mutunta juna a dawo a dinga tattauna matsaloli a ilmance, a mutunta juna. In ka ce abu kaza kai ɗan ɗariƙa kana ganin ba daidai ba ne, in izala na yi, to faɗi hujjojinka na ilimi. Amma kar a yi zagi, kar a yi wa, kar a yi cin mutunci. Shi ma ɗan izala in ya ce ga wani abu yana ganin ba daidai ba ne, to da Allah ya yi ƙoƙari ya faɗi dalilansa na ilimi, ba zagi ko cin mutunci ko aibatawa ba. Lokacin ai zagi ko a ci mutuncin juna ko aibata juna ya kamata a ce wannan lokacin ya wuce, ko ba gaskiya ba? To shine sai yake cewa wa af'alihimul munkara, da aikinsu wanda yake munkar, al-mukhalifa, wanda isaba li shari'a, li sarihi shara'i al-islam wa aqaidihi, ga sarihin shari'ar musulunci da kuma aqidar musulunci. Sai ya ce wa rahimallahu al-imam Ibn al-Jawzi, Allah ka ji kan Ibn al-Jawzi, haisu ya ƙulu, inda yake faɗa an Abi Nu'aymin, daga Abi Nu'aym ɗin nan, wa zakara fi hududut tasawuf, ya ambaci ta'arifi na sufanci, ashiya a munkara. Bayan ya ambaci hudud na sufanci, sannan ya ambaci ababe na ƙi, ƙabiha, munkara, munkare masu muni. Sai ya ce walam yastahi, bai ji kunyar an ya zakura fi sufiyati. Ya ce bayan Abu Nu'aym a cikin Alhiliya ya ambaci hudud na sufaye, ya ambaci ababen da yake munkare ne da ababen da yake masu muni. Sai Ibn al-Jawzi ya ce walam yastahi, shi Abu Nu'aym bai ji kunya ba an ya zakura fi sufiyati, ya ce wai daga cikin sufaye na farko farko ma Ababakarin wa Umar wa Usmana wa Ali wa sadatin sahaba. Ya ce Abubakar yana cikin sufaye, eh, Umar haka, Usman haka, sai da kuma shugabannin wa sahabbai duk suna cikin sufaye. Wannan ya zo cikin Talbis Iblis na Ibn al-Jawzi, shafi na 204. In mutum ya je ya karanta Talbis Iblis na Ibn al-Jawzi, zai ga irin maganganun da Ibn al-Jawzi a kansu. Sai ya ce ya ƙulu Abu Nu'aymin, Abu Nu'aymin yana faɗa yana cewa fa amma tasawufu fa ishtiqaquhu, amma at-tasawuf ishtiqaqin wannan kalmar tsago ta inda ahlul isharati, wajen ahlul ishara su kenan. Sannan wal munbi'ina anhu bil ibarati, da waɗanda suke bayani suke ba da labari a kansa ta hanyar ibara, min as-safa'i wal wafa'i, daga as-safa tsarki da kuma cikawa. Washtiqaquhu min haythu al-haqa'iq allati awjabat al-lugha, da kuma tsago shi ta fuskar abin da ya shafi haqa'iq wanda lugar larabci ta wajabta. Fa innahu tafa'ala min ahad arba'ati ashiya, domin wannan fi'ili ne da ya zo akan tafa'ala da ɗaya daga cikin ababe guda huɗu. Tunda mun san tasawwafa yana ma'auni ne na tafa'ala, kaman tashayya shi ma ma'auninsu ɗaya. ثم ذكر أنها من الصوفة أو من الصوفات أو من الصوفة القلبية الجاهلية أو من صفة القفاء أو من الصوفي المعروف على ظهر الدعني، wanda a muqaddima wajen lugha don mun faɗi wa'annan. Sai ce thumma akhadha yu'allilu, sannan ya fara yana kafa dalili, yana faɗin dalili ma'ani hadhihi al-ishtiqaqati, ma'anonin waɗannan kalmomin da aka ɗago, bi falsafatin sufiyya barida, da falsafa ta sufanci. Wa yadhkuru li kulli minha ahadith wa akhbara batila, kowanne yana ambatan hadisai da labarai na ɓanna, tarwijan litasawwa bid'atihi ko wa bid'ihi al-kathira, saboda ƙoƙarin yaɗa abin da ya shafi sufancin da kuma bid'arsa wacce take mai yawa. Sai ya ce wa amma imamuhum Abdul Karim al-Qushairi, Amma ɗaya daga cikin jagororinsu, Abdulkarim al-Qushairi, a littafinsa wanda ya rasu 465, ya ce faƙad adraka da'afa hadhihi al-ishtiqaqati wal ma'ani. Kaga bayan da shi Abubakar Muhammad ifada wanda ya rasu 380, shi Abu Nu'aym 430, sai Abdulkarim al-Qushairi wanda shi kuma ya rasu 460, sai ya zo yake cewa a'a, gaskiya duk waɗannan fuskokin da suka faɗa suke cewa sufi daga kaza ne, ya ce duka faqad adraka dafa hadhihi al-ishtiqaqat wal ma'ani, ya riski cewa duka waɗannan fuskoki ne masu rauni. Da haka fakataba, ya rubuta, fi risalatihi ya ƙulu, a cikin risalarsa yana faɗa, yana cewa walaysa yashhadu li hadha al-ismi min haythu al-arabiyyati qiyasu, babu wani qiyasi na lugar Larabci da zai shaida akan waɗannan ma'anonin da suke faɗa, wala ishtiqaqun ko tsago kalma. Sai ya ce wal azharu fihi, abin da yafi zahara a cikin waɗannan abin da suka faɗa, annahu kal laqabi, kamar laqabi ne kawai. Fa aqulu laqabi. Yace fa amma qawlu man qala, amma magana wanda ya ce innahu min as-sufi, daga suf ne, walihada yuqalu hazo, da aka sai a ce tasawwafa idan labisa sufa, yayi sufanci idan ya sanya tufafi, kama yuqalu, kamar yadda ake cewa taqammasa idan labisa alqamisa, yayi mai taqammasa, ya sanya riga idan ya sanya mai riga. Yace fadhalika wajhun, wannan wata fuska ce. Walakin alqawma, sai ce sai dai mutanen, lam yaktasu bi lufsus sufi, ba su keɓanta da sanya tufafi ba kaɗai, ballantana a ce kalman tasawwafa tana nufin da ma'anan suf shine sanya mai sanya tufafi. Yace sun maradda al-aqwal al-ukhra, sannan yayi raddin wasu maganganu allati tansibu ko a at-tasawwufa, wacce take jingina zuwa ga sufaye, ila suffati masjidin Rasulillahi aw safa, zuwa ga masallacin manzon Allah. Dukkan malaman Arabiya wa'ancan ma'anan da suka faɗa sun yarda cewa nisba ta sarfu ba za ta iya ɗaukan haka ba. Aw safa, ko a ce a'a, kalmar su daga tsarkin zuciya ne, aw safil awwal, ko daga mai sahun farko ne. Sun mai ƙulu, sannan sai ce inna hadhihi ta'ifa, wannan ta'ifa, wannan jama'an, ashharu, mafi shahara, min an yutaja, abin da ya fi buƙatuwa, fi ta'ayinihim, wajen ayyana su, ila qiyas lafzin wastihqaq ishtiqaqin, zuwa ga qiyasi na lafazi da kuma cancantuwar ishtiqaqin. Wannan shine abin da ya fi cancanta. Wannan ya rubuta a Risalatul Qushayriyya a mujalladi na 2, shafi na 550 da kuma shafi na 551. Littafi ne ar-Risalatul Qushayriyya. Sai malam ya ce laqad adraka al-Qushairi wa adama istiqamati al-istiqaqi, shi al-Imam al-Qushairi ya riski rashin tsayuwar tsago wannan kalman, mimma za'amahu, ko cikin abin da ya raya, man sabaqahu min ulama'i tasawuf, inda suka gabace shi daga cikin malaman tasawuf. Shi yana ganin kwata-kwata ba zai ɗauka ba, tare da shi ma yana da intisabi zuwa ga haka. Kama arada sidqa nisbatihim ila su, kaman yadda ya nufin gazgata su zuwa ga gashin dabbobi. Walakinahu haɗa an tarjihihi lima ko lamma alima, ya karkace dangane da yin tarjihi, ya ce to bari in rinjayar da kaza, yayin da ya san cewa annas sufa, kalmar suf, laysa fihi maziyatun wala fadila. Dan an ce kana sanya gashin tufafi na gashin dabbobi, to wace falala ce a ciki? Ko akwai wata falala a ciki? Ina ruwan mu dan kana zuwa ka je ka danka buhu kana sawa? Ko kuwa in ka ga wani malami ya lizimci wani nau'in kaya yana sawa, ka ƙyale shi, shi ya ga zai iya. Mun kuma in Allah ya kawo kuɗi, in mun ga za mu sa kaya masu kyau mu sa. Kullun ya amalu ala shakilatihi, kowa yana aiki akan wa. Tunda mu ne Allah ya ce mana qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizqi. Shikenan kawai. Ga Annabi Sulaimanu da Annabi Dawud, duk abin da Allah subhanahu wa mulki ma ce qala rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab.
Allah ka bani mulkin da bayana Allah kakka ba kuwa, Allah kai mai bayarwa ne. Kuma Allah ya bashi. Da ya faɗi duk abin da yi masa na falala, ya ce ya hada a ta'una famnun au amsuk bi ghairi hisab. Wannan kyautan mu ne, ka ba wanda ka ga dama, ka hana wanda ka ga dama. Allah da ya gama sai ya ce wa inna lahu indana la zulfa. Har yanzu Annabi Sulaiman a gurin mu babban mutum ne. Sannan wa husna ma'ab, kuma mun masa kyakkyawan tanadi na makoma mai kyau gobe alkiyama. To in Allah ya ga dama sai ya haɗa mana biyu. Yawa ka gan mu da kaya mai kyau, da mota mai kyau, da gida mai kyau a nan, mu shiga gaban ka a nan, mu shiga gaban ka a can. Ko kuwa alga ta malin shano ba haka karatun ke ba, ka gani? To mu haka muke so. In kuma Allah ya aka san haka to shikenan. Dama al'amru amruhu wal khalqu khalquhu, halitta tashi ce, al'amari nashi ne, yadda ya ga dama haka yake. Yawa shi yasa an ba dan gwara abu an ce ya raba, ya ba wannan, ya tsallake ya je ba wani, ya ƙara tsallakewa ya ba wani, wanda ya ba sai ya ƙara mai, ya sake tsallakuwa wanda ya ba ya ƙara mai, na farkon da ya fara ba ya zai ƙara mai. An ce ya kai haka, ya ce to haka ya ga Allah yana yi ma. Ko kuwa a ba wani a ƙara mai, a ƙara mai, kai kuma ya ƙyale ka. Kan ba wanda ya sai tambayi Allah ya ce dan me ka ƙara ma wani, dan me ka hana wani? Ba ku wanda ya isa, ba wanda ya isa. Kan gane? To shine sai yake cewa wa anna laysa fihi maziyatun wala fadila. Thumma rajjaha, sannan ya rijja da ci anna tasawufa, shi dai tasawuf laqabun khasun ghairu mushtaqun, laqabi ne kawai wanda yake banta da su, amma ba wata kalma bace da aka tsago daga wayannan ababen guda huɗu da suke ta ƙoƙarin sai sun jingina shi. Wa anna sufiyyata ashharu, ya ce sufiyya su ne mafi shahara min an yi bahasa lahum, akan ayi bincike akan su an asalin filishtiqaqi, dangane da wani asali wanda aka tsago, ila ghairi zalika, zuwa wani wannan, min hurra'il mutasawwifati al-munharifa wa muhawalatihim al-ya'isa li satr al-batil wa tazyinihi, dangane da abin da ya shafi wasu sufaye waɗanda suke karkatattu da kuma ƙoƙarin su wanda ya ɗeba tsammani li satr al-batil, don suturce ɓanna da kuma ƙawata ɓannan. Wal Qushairi, shi Qushairi qad mala'a risalatahu, ya cika risalarsa bi ajaibi al-kalami, da ababe na ban mamaki na zance, wan naqli, da kuma naqaltuwa, wa ruwayati, da ruwayoyi, fi masail al-fana'i wal baqa, a cikin matsalolin da suke da alaka da alfana'u da kaji suna faɗa, sai ya ce yayi fana'i ko ana magana sai ya ce ai jazaba ta kama shi. Wal baqa da baqa'i, in kana bibiya zaka ji suna maganan shafewa da dandakewa. Sannan wal gaiba da kuma gaiba, wal hudur da kuma hudur, was sahwi was sukuri, duka waɗannan lafazza ne nasu. Da maye da watsakewa, ila ghairi zalika min masail sufiyya wa maqamatihim az-za'ifa, da matsalolin sufa da kuma matsayin su wanda yake karkatacce, wa maqalatihim al-munharifa, da maganganun su wayanda suke karkatattu. To za mu ji matsala ta gaba shine waja'a Umar bin Muhammad as-Suhrawardi, wanda ya rasu hijira shi kuma ta 632, daga nan sai ya ainihin wato dora. Da haka mutanenmu dole ne harkar addini sai an tsoron Allah. In abu ne ya bayyana da sunan ana yin shi da sunan izala ko sunna ko salafiya, to ba abin da ya dame ka. Shi yasa na ce ni ina yin ƙungiya amma ba zan yi kungiyanci ba. Ina yin mazhaba amma ba zan yi mazhabanci ba. Ina da kabila amma ba zan yi kabilanci ba. Saboda haka duk inda gaskiya ke gurin muna tare da wa? Muna tare da gaskiya. Ita ce magana ta gaskiya. Ba wani mutum, duk dalili da ya sa makaranta maganganun Ibn Taymiyyah, Allah bai nassaba mu al'umma wani mutum ba a kafa kiyayya da soyayya akan shi in ba manzon Allah ba. Shi kaɗai ne ya zama wajibi ga mutane. Wanda haka Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A magana guda biyu zan rufe da shi, zuwa guda uku idan lokaci ya bayar, in kuma lokaci bai bayar ba zan.